Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Ku ci gaba da bibiyar mu ganin muna ɗora muku shirin Gidan Sarauta. To fa, sai da ƙarshe mai martaba ya gargaɗi Bello ya haƙuri, ganin cewa har yanzu fa Fa'iza fa tana caza mai ƙwaƙwalwa, ganin cewa tun da aka dawo da tsohuwar matarsa Bintu kenan. To fa, sai dai tun da haka hankalin Fa'iza ya yi matuƙar tashi, ganin cewa fa ita tana kishin Bintu ta zo gidan. To fa, sai dai Bello ya bi umarnin mai martaba, ganin cewa fa a yanzu fa Bintu yake so ya bawa sarautar, ganin cewa fa a ƙwace ta daga hannun Fa'iza. To fa, sai dai Fa'iza hankalinta ya yi matuƙar tashi, ganin
cewa fa a yanzu fa ita kawai so take Bello ya sake ta. To fa, masu kallon mu da sauraron.
To fa, har yanzu dai muna cikin shirin na mai dogon zango idan ba za ku manta ba. Sai dai ita Fa'iza fa ita ba ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin Bintu, ganin cewa fa tana kishi da Bintu ta haifi zuriya a cikin shirin nan mai kusa ne dogon zango Gidan Sarauta. To fa, ita dai Fa'iza har yanzu kishin nan yana matuƙar damunta a yacce yanzu Prince Bello ya dawo da tsohuwar matarsa Bintu gidan mijin. Sai dai Bintu ta kwantar da hankalinta, ganin cewa fa
yanzu ba za ta biye wa Fa'iza ba, su ci gaba da wannan alƙalar da suke.
Sai dai Bintu, Bello ya gargaɗe ta ganin cewa fa ta kwantar da hankalinta, a yanzu Fa'iza kawai umarnin mahaifinta ya bi da mai babban ɗaki, ganin cewa babu yacce zai yi. A baya ya sha ya yi nadama abin da ya faru, saboda akan Bintu ya samu matsalar gida, kowa da kowa yake jin haushinsa. A yanzu tunda mai martaba ya riga ya sako har da shi da mai babban ɗakin, shine yake so ya ci gaba da rayuwarsa haka. Sai dai ya ce da Bintu ta yi haƙuri, duk abin da Fa'iza za ta yi mata wata rana sai labari, kuma muddin idan yana raye ɗansa na farko shi zai ba wa wannan sarautar nan ta cikin gidan nan mai kusa da gidan sarauta. To fa, sai dai Bello yana gargaɗin Bintu da ta yi haƙuri a cikin shirin nan mai dogon zango Gidan Sarauta, ganin cewa fa komai ya yi farko zai yi ƙarshe. To fa, ba za mu koma gidan mai babban
ɗaki ganin cewa fa yadda ta ce da Ma'azzam fa ya ci gaba da
To fa, sai dai mai babban ɗaki ta ce da Ma'azzam ya ci gaba da haƙuri, ganin cewa fa a yacce ya gano 'yar gidan Tafida yana so, ta ce ya bi komai a sannu hankali, ganin cewa fa za ta cika mai muradin sa da ya daɗe yana ta tunaninsa. Sai dai 'yar gidan Tafida ta tafi da zuciyar Ma'azzam, ganin cewa fa a koda yaushe Ma'azzam ba shi da wani tunani sai dai tunaninta. Amma a yanzu mai babban ɗaki ta
gargaɗi Bello da.
To fa, sai dai 'yar gidan Tafida ta riga ta sace wa Ma'azzam zuciya, ganin cewa fa ko da yaushe ba shi da muradin da ya tuka mutuna. Sai dai ita matar Bello da yake so martaba ya ɗaura masa ita, wata kwan Badariya. To fa, sai dai Badariya ta riga ta sace wa da Bello zuciya, ganin cewa fa ta riga ta ɗauke mai muradinsa. Sai dai Bello yana so ya bi komai a hankali, ganin cewa ya bi umarnin mai babban ɗakin, saboda mai martaba ya bi komai a hankali. To fa, sai dai Ma'azzam ya yi umarnin cewa fa a ce da Tafi da fa kai ya fitar da wannan labarin, ganin cewa idan kowa ya san yana son Badariya an samu matsala a cikin shirin nan mai dogon zango da kusa ne. To fa, kaɗan daga cikin shirin da za mu kawo muku a cikin shirin Gidan Sarauta. Sai dai mai kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu ganin mun ɗora muku cikakken shirin Gidan Sarauta. Amma idan wannan ne ya kasance shigowar ka ta farko, ina mai roƙon ka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro ka ci gaba da.